الحمد لله الأعلى العلي الكبير، الخافض الرافع المعطي المعز المذل القدير، الذي أحاط علما بالجليل والحقير، ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. تعالى عن نذير، وتقدس عن وزير، وتنزه عن مخبر ومشير. قبل من خلقه اليسير، وأعطى من فضله الكثير، وعفى عن الخطأ والتقصير. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. كلما تقتل الشكوك بنفسي ردها لليقين وامض سناه. كلما صحت من قرارة نفسي في ظلام الخطوب يا الله، فانجر الكرب عن فؤاد المعنى وتجلى للقلب من أهواه. إنه البارئ العظيم تعالى، جل من خالق فما أسماه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ضد له ولا ند ولا مثيل ولا ظهير. شهادة أرجو بها النجاة من نار السعير، وأؤمل بها من كرمه جنات فضله بها كبير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله وسلم عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه أولي المجد والتشمير ومن على نهجهم إلى الله يسير. Bayan haka ko bayan Allah, Allah maraukin sarki na faɗa a cikin lissafinsa mai tsarki: الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. Aikin hajji ana yin sa ne a cikin watanni sanannu, watan Zulqa'ada da Zulhajja, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajja, wato wata 2 da kwana 10, amma fa ta Allah ta ce kwana 20 kewa al'ashuru, daga Shawwal zuwa Zulqa'ada zuwa Zulhajja. Wannan a wannan lokacin ake aikin hajji. Duk wanda ya harama zai aikin hajji a waɗannan lokuta, a waɗannan watanni, to babu kwarkwasa, babu aiki na fasikanci, babu jayayya a lokacin aikin hajji. Duk abin da kuka aikata na alkhairi ko na sharri, Allah ya san shi kuma zai ba ku sakamako a kansa, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharran. Amma ku yi guziri don zuwa aikin hajji, ku yi guziri don zuwa lahira, wanda yake aikin hajji kaman hoto ne na lahira. Hakika mafi alkhairin guziri shine tsoron Allah, ayyuka na tsoron Allah, yi na yi bari na bari, imtisal awamir wa sinabin nawahi, kwatanta umarnin Allah da gujewa hane-hanensa. Wannan shine hakikanin guziri, bayan guziri na dukiya wanda zai ishe ka ka je aikin hajji ka dawo, kuma baka bar gida cikin wahala talauci ba. To haka kuma guziri wanda yake za ka samu abin da zai amfane ka a lahira, a auna aikinka a samu hasara ka tarin jaye ka shiga aljanna. Saboda haka masu hankali da tunani su ne suke jin tsoron Allah, kuma su ne suke kiyaye dokokin Allah. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya shi, manzon Allah sallama ya ce: man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatu ummu. Wanda ya je aikin hajji bai yi kwarkwasa ba ko batsa ko aikin asha, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa haife shi, ma'ana baya da zunubi kansa gaba ɗaya, Allah ya wanke masa. Sa'annan a wata wayar ya ce: Al'umratu ila al'umrati kafaratu lima bainahuma wal Hajj al mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna, jazaa'un illa al janna. Wato daga umara zuwa umara, daga aikin hajji, wato daga aikin hajji zuwa umara, wato daga umara zuwa umara akwai kafara zunubi a tsakaninsu. Shi ko idan kai hajji karɓaɓɓe wanda babu zunubi, babu kwarkwasa, babu fasikanci, babu jaya cikinsa, to baya da wani sakamako sai aljanna. Allah kai mana muwafuka. Bayan Allah, ko mu taiwa takaitacciya ce, ishara ce akan wato tauhidi da haɗin kai aikin hajji. Domin abin da ke tauhidi, dukkanin al'ummar musulmi gaba ɗaya sun zama abu ɗaya lokacin aikin hajji. Ba mai ba wato dukkaninsu Allah suke kira, dukkaninsu wato kalma ɗaya suke faɗa: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kowa abin da yake mai ta kenan, kowa a bakinsa Allah yake faɗa: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kowa azaban nar, kowa wato Allah ne a bakinsa, kowa ya koma ga Allah. Ba bambanci tsakanin mawadaci da matalauci, da ɗan gari da baƙo, da dogo da gajere, fari da baƙi, da malami da jahili, duk wanda yakin haji wato Allah ya nufa. Ɗaki ɗaya ake kewayawa, Safa da Marwa nan ake kaiwa a komo, a Mina ake kwana, Arfa ake wuni. Duka wa'annan suna nuna cewar wato akwai ɗayan ta Allah, akwai nufar Allah a cikin aikin haji. Shine yake cewa za ga mutane a taumin kulli buqatin wa shatati tasawu falal ansabu bainahuma tafawutu ladayka walal ajnasu muktalifati. Cewar kowa ya zo daga duniya, gabar da yamma, kudu da arewa, kowa ya zama daidai wa daida, kowa kwarjalle biyu ne a jikinsa, ya ɗaura ɗaya ya faɗaya, ya nufi Allah. Kai ka cewa wanda za a kai shi kabari ne. Sannan sun daidaita, ba zancen wannan bature ne, wannan baka fata, ko wannan balarabe, wannan ba ajame, kowa ya zama ɗaya gaban Allah. Wannan shi ke na tauhidi aikin haji, kuma shi ke nuna wato mutane al'umma ɗaya ne nan ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan akwai abin da yake nuna haɗin kan al'ummar musulmi. Za mu ga cewar musulunci ya tanadi al'amura daban-daban wa za su riƙa haɗa musulmi suna sanin junansu, kamar da yake haji zai zama wato liyashhadu manafi'a lahum, dan su saranci abin da yake abubuwa na amfani a gare su, wa yazkur smallah, kuma su ambaci sunan Allah. To akwai abubuwa daban-daban da Allah ya tana domin haɗin kan musulmi, domin mu gane junanmu, lina ta'arafu ma bainana, mu san tsakaninmu. Na farko akwai salloli da muke yi lokaci biyar a unguwa, za a haɗu, za a gane bai zo sallah ɗaya, biyu, uku ba, ko baya da lafiya ne, ko mai faru ne, a je a duba shi don wani abin taimako ne a yi masa. Wannan haɗin kai ne, taimakon juna. Sannan an zo masallaci nan za a haɗu dukkanin mutanen unguwa, da Alhaji wane, da honorable wane, da wane malam wane, a da wane tsuran sunansa, duka za a haɗu a sahu ɗaya a bayan liman guda ɗaya. Ba dan limamin ya fi kowa ba, dan shi Allah ya ce ya wuce shi ne liman, kuma kowa zai koyi da shi. Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi, an sanya liman da ya koyi da shi saboda kowa abin da liman ya shi zai. Allahu akbar, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Wani yana biyayya, yana shugabanci. Ana so mu zama kamar muke a masallaci, a waje ma haka muke wajen biya ga shugabanci. Banda wannan, bayan a unguwa muna haɗuwa a masallaci, muna gane junanmu, muna taimakon junanmu. To kuma wato idan wato juma'a ta zo, sai masallatai ƙananan unguwa gaba ɗaya sai a rufe, sai a zo a taru a masallacin juma'a. Saboda ka ɗan wancan loko da ɗan wancan zan kuma za a ashe wa da ɗan unguwanmu ne, ashe unguwanmu kake zaune, sai a ga an san juna, an fahimci juna, kuma idan abu ya taso an taimakawa juna. Ana nan sai kuma wato shekara ta zo, sai sallar idi, sai kuma dukkanin masallatan juma'a sai a rufe su, sai a tara sallar idi, kowa da kowa, mutanen gari a haɗu, mutanen ƙofar gabar da ƙofar yamma da ƙofar kudu da ƙofar arewa, duka za a zo a taru a tsakiyar gari, masallacin wato idi, wato wajen gari. Shikenan kuma kowa sai a yi sallah, a fahimci juna, a gane mu 'yan gari kaza ne, muna da mu'amala da mutane iri kaza, mu fahimci juna, mu kuma taimaka junanmu don mu gudu taron tsira taro a tsare a hanyar rayuwa ta duniya da kuma makomar ta lahira. Wannan kenan. Daga nan kuma sai Allah ya sake tara mu a hajji a Makka. Kowa zai zo daga kowace ƙasashe daban-daban.
Za a haɗu a nan akwai juna da ɗan ƙasar nesa da ɗan ƙasar kusa, za a zo a haɗu. Mutumin da baka taɓa tunanin ganin su labarin sa kake, sai ga shiga ka kun yi sahu ɗaya, kuna ɗawafi lokaci ɗaya, kuna Safa da Marwa, kun haɗu a Mina, kun haɗu a Muzdalifa, kun haɗu ina ne duka, wato dan ku amfani junanku, a samu ƙaruwa ta ilimi, a samu ƙaruwa ta sanin juna, a samu ƙaruwa ta cinikayya dukiya. Wannan duka Allah ya ne domin ya nuna cewar musulmi, inna hazi ummatukum ummatun wahidatun wa ana rabbukum fa'budun, cewar wannan al'umma al'umma ce guda ɗaya, kuma ni ne Ubangijinku, ku bauta mini. Muna jan hankali ga waɗanda Allah ya horewa za su yi aikin haji. Mun sani mutane a hajji wato sun kasu kashi-kashi. Akwai masu wa aikin haji siyahatan wa tarwihan, wato dan buɗe idanu a huta, al'amura sun yawa da kamata a je a huta, shikenan a mai da al'amuran mulki da sauransu, za a je a huta abin ba don ibada ba. To wannan gaskiya hajijiya suke, ba haji ba. Sannan akwai wanda suke zuwa haji saboda kasuwanci. Ba wa shakka akwai haji akwai kasuwanci, kuma Allah ya halatta kasuwanci, amma kada ya zama kasuwanci shine asasan, a zama bautar Allah shine asasan, sannan kuma kasuwancin kuma in ya biyo baya to shikenan. Akwai kuma zuwa saboda riya'an wa sum'a, da riya da jiji da kai, ai ni duk shekara sai na je haji, ai ba a bari na ƙasa, sai na yi umara kaza. To wannan man samma samma Allahu bai, wanda ijiyar Allah zai jiyar da shi, wannan shine ladanka, baka da komai. Bayan Allah, ana son duk abin da zaka yi kai saboda Allah, kai saboda neman yarda Allah. Aikin hajji yanzu ya zama wani iri daban. Akwai masu zuwa hajji dan barna, dan abubuwa marasa kyau. Muna jin labarka daban-daban wanda ake ba wa wasu mutane da sunan lakani na neman mulki ko na neman duniya, suna zuwa suna yin abin da ba shi kenan ba a wajen ɗawafi ko a harami ko a shabbaki ko a gurare, amma ba da neman yarda Allah ba, da neman duniya, a samu mulki, a samu kuɗi, a samu kaza, a samu ɗauka. Wannan ba daidai ba ne, ya kamata a gyara. Alhajj rukunun min al-islam nakburuhu, wal yawma yushiku hadha ar-rukun an hadimu. Inna sagha'ira fil islam fatinatu, fil islam fatinatu tudil bi aisariha ad-dawlat wal umam min ar-razaya min ar-raza min az-ziyadati fil balwa wa min az-ziyadati fil balwa wa in azumat an ya'lama shamituna al-yawma ma alimu. Hajji rukuni addinin musulunci, to yana ɗaya da rukunin musulunci guda biyar wanda yake inkarin sa kafirci ne. Kuma rukunin musulunci guda biyar, guda uku kowa da kowa ana neman su: tauhidi da sallah da azumi. Wannan ba ban tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi da tsoho da kowa zai iya, wato yana lafiya cikakkiya zai so. Amma hajji da zakka waɗannan sai wanda Allah ya horewa, sai wanda Allah ya ba dukiya ta kai nisabi ko kuma ya hore masa guzurin aikin hajji. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Da haka yanzu aikin hajji yana nema canza alƙibla a mai da shi wani abu daban, ko aikin umara. Muna ganin yadda in duniya wannan shaidan ya musu tsari aka suka mai da umara wata hanya ta zuwa ta sheƙaya da shauransu. Labarka suna nan, wannan kiba an faɗa ba ne. Saboda haka ya kamata mutane tsoron Allah, su yi ikhlasi a ayyukansu, su yi haji dan Allah. Wane wannan haji dan Allah shine zai dawo kamar yadda mahaifiyarsa ta shi. Amma wanda ya je haji dan riya ko dan jiyarwa ko dan huta ko kuma dan wani tsatsiba ko wani sirri ko wani asiri da zai ya samu duniya ko ya samu mulki, to shi ma ya san wannan ba aikin hajji ba. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Allah subhanahu wataala, muna roƙonka alhazanmu da suka tafi ko suke tafiya, ka ba su ikon sauke far lafiya, ka dawo da su lafiya, ka ba su ikhlasi a cikin ayyukansu, ka tsare mana ƙasarmu, ka tsare mana al'ummarmu, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Barakallahu lakum fi al-Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum ma fi natu zikril hakim, innahu ta'ala qaribun mujib, fad'uhu yastajib lakum wastaghfiruhu yaghfir lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba haka ku bayan Allah, babu shakka wato wannan lokaci da muke rayuwa akwai abubuwa na mamaki. Sarkin wannan yanki, wato 'yan mata, ya ba mu labarin cewa a jawo hankalin mutane wato game da wasu abu suke faruwa, musamman yawan samun jarirai da ake yi a tituna ana yi da su. Kun san a mu ta baya da muke sati biyu mun yi magana akan sha'anin faɗe lokacin da kwamishin ya kawo malamai ziyara, saboda akalla a sati ana iya samun kes na faɗi akalla guda 10 ofishinsa, ofishin wato CID na Bompai. Wannan fa wannan aka yi kenan, ba wanda yake aka rufe aka liɓe a lunguna da gurare ba. Wannan yana ce al'ummarmu Ta zama wata al'umma wato wacce ta lalace, tarbiyya ta gurɓace, kuma ba komai ya kawo wannan ba sai harkoki na social media da fina-finai, ko dai na Hausa ko na Tura ko na Indiyawa ko na batsa ko na abubuwa da suke yaɗuwa a ko'ina cikin al'ummarmu. Wannan sun taimaka wajen buɗe ƙofar zina da wato tayar da sha'awa ta matasa da kowa da kowa ma, wanda yake sanya ake samun ayyuka na faɗe, kuma ake samun ƴaƴa wanda ke ba ta hanyar shari'a ba ake jefar da su akan titina. Wannan abin takaici ne, kuma abin da yake a yitar da shi ne. Wajibi ne iyaye sanya ido akan ƴaƴansu, waliyai su sanya ido akan ƴaƴansu, shugabanni sanya ido akan al'ummarsu, kowa ya sanya ido, dan daga sannan al'umma wato alfasha ta bayyana cikinta, to shi kenan za a samu cika daban-daban, sannan za a samu zaluncin shugabanni, a samu abubuwa wanda yake a labari ba mu taɓa jin su ba. Saboda wajibi ne muna miƙa wannan wato kira a madadin mai wannan unguwa ko wannan yanki na 'yan mata, sauran ina jan hankalin iyayen yara su kula, ana samun yawaitar rahotanni na yadda 'ya'yan shegu da kuma fyaɗe da abubuwa da ake samu irin wannan, wanda ba nan kawai, kusan abu ne wanda yake ya zama wutar daji, ya zama wutar dare. Muna roƙa subhanahu ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana, ya ba mu wato iko na tarbiyyar ƴaƴan mu kamar da shari'a ɗora mana, kuma ya shirya mana da su, ya sa su akan tafarki madaidaici. Dukkanin abubuwan da muke tsoro na musiba da bala'i a wannan ƙasa ga sunan ko ina suna faruwa, kuma Boko Haram an fara dawo da ita daman, kuma wato daman kawo ta aka yi aka tafi da ita, kuma za a sake dawo da ita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala masu kawo ta da masu yin ta din, Allah ya mana maganin su. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu gaba da muku da arewa. Masu yin wannan abu da suke da gangan suke yi ko ba da gaske ba, Allah ka san su, ko a ina suke, a binne su ko a ƙauye, don su cutar da al'umma, su kawo mana rashin zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Idan kuma masu yawa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu yawa ba ne, Ubangiji ka canza mana su, idan shugabanni ne, da waɗanda suka fi su alkhairi. Sannan kada manta akwai rashin shi da aka yi a wannan unguwa sati 3 da ko 2 suka wuce, siriki na Malam Sha'ibu Dan Dalama, mai dan Dalama, alai masa rasuwa. Sannan kuma akwai Malam Ibrahim Tsandari, wanda yake ahlus sunna, malai sun san shi, ya taimaka wajen ɗaliban sunna a kasuwar Kurmi, kuma ɗaliban ilimi sun saina musu rangwame, wani ma baya karɓa kuɗi, ce aje malam a ci gaba da wa'azi. To shi ma alai masa rasuwa. Sannan kuma a wannan unguwa tamu akwai a Malam Tilo, wanda yake shi ke gabatar da su a wannan makaranta mu ta wa Ansari ke wannan masallaci duk sanda aka yi sauka, shi ma alai masa rasuwa. Da dai sauran wanda suka rasu, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ji kansu, ya gafarta musu, ya sa sun huta, ya sa mutuwa sun huta gare su. Akwai marasa lafiya, Alhaji Ali Abdullahi wa Alhaji Ali Yusuf kai, wanda yake shine tushen gina wannan mai da wannan masallaci, wanda alai masa ruwa kusan shekara rasuwa kusan shekara 26 suka gabata, 2002, wanda shi ma akwai mai ɗakin sa ya bata da lafiya. To muna addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ya sa cutar ta tashi ce, kuma Allah ya sa ka fara rasuwar marasa lafiyar mu da suke a asibiti da wanda suke kwance a gidajensu da wanda suke yawo da lura a jikinsu, duka muna addu'a Allah ya ba sauƙi, Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da sauƙi, Allah ya ba da lafiya. Wannan jiha tamu ta Kano, shugabanninmu Allah musu jagoranci, Allah ya sa su a tafarki madaidaici. Dukkanin shugabanninmu na addini da shugabanninmu na siyasa da shugabanninmu wato na malanta da kuma 'yan bokonmu da attajiranmu, duka Allah ka tsare mana su, ka sa su a tafarki madaidaici, ka gyara mana halayensu, su yi abin da ke masara ga al'ummarmu. Wannan ko ba masu gyaruwa ba ne, Allah ya canza masu da wanda suka fi su alkhairi. Dukkanin al'amuran rayuwar Ubangiji muna roƙonka ka sa wato albarka a ciki. Wannan yanayi zafi da ake ciki, to ya kamata mu ci gaba da addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, kuma ci gaba da ɗaukar mataki na kariya da likitoci suke bayarwa, domin wannan yanayi ne da ya shafi ko ina a ƙasashe a duniya, da wannan Kano tana ciki. To da haka wannan zafi da muke ce, Allah ya kawo mana sanyi, Allah ya kawo mana lumana. Sannan damuna da muke doso ta, wanda ake sa faɗuwar ta ko a wannan watan ko ƙarshe ko wannan wata mai kama, to Allah ya sa ta zama damuna ce mai albarka. Allah ka ba mu ruwa mai albarka, Allah ka ni'imta mu da ni'imarka, Allah ka ni'imta mu da ni'imarka. Dukkanin wanda suka halarci wannan sallah da tsoron kowa da kowa buƙatun alheri. Allahumma anta bi hajatina alim wa bi qada'iha qadir wa alayka yasir faqdiha rabbal alamin. Allahumma qad hawaijana kulliha wa hawaija kulli man awsana bi du'a rabbal alamin. Faqum ila salatikum yarhamukumullah.